8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Kotu a Najeriya ta sanar da ranar sake gurfanar da jagoran adawar masu ra'ayin kafa ƙasar Biafra a Najeriya Nnamdi Kanu kan zargin ta'addanci. Kotu a Tunisia ta kama wasu mutum 14 da ake zargi da goyon bayan luwaɗi da maɗugo. Amurka da Venezuela su yi musayar fursunoni mafi girma a tsakaninsu. To ziga labaran yadda suke. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta tsayar da ranar 10 ga watan Oktoba mai zuwa domin sanar da hukunci saki ko ci gaba da tsare jagoran masu fafatukar kafa a ƙasar Biafra Nnamdi Kanu, wanda ake tuhuma da laifin aikata ta'addanci. Mai shari'a James Omotosho ne ya sanar da matakin bayan ya saurari lauyoyinsa. An tuhumi Nnamdi Kanu da laifin aikata ta'addanci kan goyon bayan da yake baiwa shirin ɓallewar yankunan kudu maso gabashin Najeriya domin kafa ƙasar Biafra. Sabon ƙawancen 'yan adawan Najeriya ADC ya zargi shugaba Bola Ahmed Tinubu da amfani da mutuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin wanke kansa. A cikin wata sanarwa da ƙawancen ya fitar jiya Juma'a, wadda sakaran taransa na ƙasa Bolaji Abdullahi ya sanya wa hannu, ADC ya ce Tinubu na amfani da mutuwar tsohon shugaban ƙasa domin biyan muradunsa na siyasa. Sanarwar ta ce karrama marigayi Tinubu da Tinubu ya yi a gaban ɗansa Yusuf ba komai bane illa wani yunƙuri na tallata gwamnatinsa da ta yi ƙaurin suna a idon jama'a. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce ta yi nasarar kwato eka 397 daga cikin saman da eka 2,000 na filayen gwamnati da jama'a suka mamaye ba bisa ka'ida ba, kamar yadda daraktan kare gandun daji Kanal Hassan Shebu ya sanar a wata sanarwa. A makonnin da suka gabata, gwamnan birnin Yamai da ke zamar fadar gwamnati ya umarci dukkan mutanen da ke zaune a cikin filayen da gwamnatin ta tanada domin ƙawata gari da kuma kyautata yanayi da ake kira Ceinture Verte da su gaggauta barin wurin ko a kore su, abin da ya haifar da gunaguni da ɓacin rai a gun mazauna wuraren. A Mali, daraktan jaridar Canard de la Venice Alhussainu Togo ya nemi sassauci kan shari'ar da ake yi masa a yayin da ya gurfana a gaban kotun hukunta masu aikata laifuka ta yanar gizo da ke Bamako a jiya Juma'a. Ana tuhumar Alhussaini da laifin cin mutunci ga ƙasa bayan da ya wallafa wani labari a watan Afrilun da ya gabata, inda a ciki ya nuna shakku kan kadarorin da ministan shari'ar ƙasar Mamudu Kasuge ya mallaka. A zaman kotun na jiya, Alhussaini ya amsa dukkan tuhume-tuhumen da ake yi masa.
RFI.
Bayan shafe kusan wata guda ana tattaunawa, rahotanni daga birnin Doha na nuna cewa gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da haɗakar 'yan tawayen AFC M23 na daf da fitar da sanarwar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakaninsu. Majiyoyi kwakwara sun tabbatarwa da kafar RFI cewa a wannan Asabar ake sa ran ɓangarorin biyu su sanya hannu kan yarjejeniyar a wani yanayi na fahimtar juna tare da shiga tsakanin Qatar. Akwai yiwuwar sansani biyu na 'yan gudun hijira mafi girma a Kenya su fuskanci gagarumar matsala ta saboda matsalar kacewar tallafi da gwamnatin Amurka ke bawa hukumar UZ. Tuni dama sansanin biyu suka shiga matsalar ƙarancin kayan agaji da kashi 25 bisa ɗari sakamakon zaftarewar tallafin da Amurka ta yi, kamar yadda wani jami'in hukumar PAM ya shaida. Sansanin Kakuka da ke arewacin Kenya na kunshe da 'yan gudun hijira mutum sama da 300,000, galibinsu daga ƙasashen Sudan ta Kudu da Somaliya da kuma Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Mahukuntan Tunusiya sun kaddamar da kayaman masu ra'ayin luwaɗi da maɗigo a ƙasar. Ƙungiyoyin fafatukar kare 'yancin masu auren jinshi sun ce a ƙasa da mako guda gwamnatin ƙasar ta kama akalla mutane 14 da suka hada da tara a Tunis sai kuma biyar a Jarba. Dokokin Tunisia sun haramta auren jinsi, sai dai mai fatuka Hatim Nafti na kallon matakin a matsayin wata hanya da gwamnati ke bi domin farautar waɗanda ke sukarta. Kwanaki biyu bayan hare-haren da Isra'ila ta kai kan Damascus, Benjamin Netanyahu da takwaransa na Siriya Ahmed Al-Shara sun amince da tsagaita wuta, a cewar wakilin Trump kan rikicin Siriya Tom Barrack, tare da gudunmawa sakataren gwamnatin Amurka Marco Rubio. A wani sako da ya rubuta a shafinsa na sada zumunta X, Tom ya buƙaci mayaƙan Druze da Bedouin.
Da kuma mayaƙa 'yan aƙidar Sunni su ajiye makamai tare da sauran tsirarun ƙabilu domin samar da Siriya sabuwa mai haɗin kai da ci gaba. Birtaniya ta ƙaƙaba takunkumi kan ma'aikatan hukumar leƙen asirin Rasha bisa zargin yi mata kutse. Gwamnatin Birtaniya ta zaɓi mutum 18 waɗanda ta ce ke aiki da cibiyoyin leƙen asirin Rasha daban-daban domin lafta musu takunkuman. Ingila ta bayyana mutanen a matsayin ƙashin bayan mummunan harin da Rasha ta kai kan wasu muhimman wurare a Ukraine tare da yi mata leƙen asiri da farautar masu adawa da fadar Kremlin da ke zaune a ƙetare.